Alim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A wannan karin da za muke so mu kaddamar da rabon shinkafa na sadaka na Plateau State, a madadin Alhaji Aliko Dangote da hukumar gudanarwa Aliko Dangote Foundation, yau mun kaddamar da wannan sadakar, kuma ina wa kwamiti fatan alkhairi, kuma ina ba su shawarwari cewa yadda suka ɗauko wannan aikin, Allah ba su iko su kaddamar da shi lafiya, su aiwatar da komai, kuma isar da amanar da aka ba su lafiya. Bayan haka kuma ina so ku sani cewa ita wannan gidauniyar an kafa ta kusan shekara 30 baya, kuma an gina ta ne a kan ginshiƙai guda huɗu. Mafi mahimmancin ginshiƙan nan shine ciyarwa. Duk wanda ya san Dangote Foundation ya san cewa a gidan mahaifiyar Alhaji Aliko tun shekara 30 baya, kullum safiya, rana, dare ana dafa abinci da ake ba masu ƙaramin ƙarfi, asibitoci, gidajen marayu da kuma ainihin gidajen gyaran hali. Bayan haka kuma akwai unguwanni da aka san akwai mutanen da ba su iya ɗora abinci, ana kai musu har gida. Waɗansu wuraren kwata-kwata sun manta ma lokacin rabonsu ma da ɗaura abin nan, don sun san abincin da zai zo musu. Kullum abincin da ake na mutum kusan 10,000 ake yi. Bayan haka akwai tallafin da muke baiwa mata. Alhaji ya aina cewa akwai 774 local government a Nigeria, kuma sai ya bi kowane local government ya baya mata 1,000 tallafi jari na 10,000. Mun yi a jihohi irin Borno, Yobe, Adamawa, Kogi, Neja, Plateau, Kano, Katsina, Sokoto da Lagos. A wannan shekarar ma akwai jihohi kusan huɗu da muka shirya su ma za a kai musu wannan tallafin. Bayan haka kuma tun lokacin COVID-19 aka fara sadaka biredi. A Kano muna ba mutum 20,000 a kullum biredi, kuma a Lagos muna ba mutum 13,000 wannan biredin shi ma. Tun da aka fara wannan, tun lokacin lockdown har gobe, sadakan nan ba daina shi ba. Kuma a cikin shekarar nan mun shigo da tsarin ciyarwa na dafaffen abinci na mutum 10,000 a kullum, abincin shan ruwa. Muna ba da shinkafa, muna ba da taliya, muna ba da shinkafa da wake, muna ba da taliya da wake, muna ba da shinkafa da doya. Kullum ake dafa abinci ne, kuma kowanne abin nan irin babban takeaway din ake sawa, kuma da lemo na roba da kuma ruwa na roba. Haka ake dafa abinci na mutum 10,000, don an samu kamfanuka da yawa da aka ɗauka da suke abin da kuma an raba unguwanni, masallatai da kuma asibitoci da wuraren da ake ganin akwai mabukata da ba su da halin ma abin in suka sha ruwa ba abin da za su ci, duk ana isa musu da wannan sadakar. Kuma ciki ko Allah, wannan tsarin ma na wannan rabon shinkafan nan, insha Allah za mu ƙara shi in Allah ya kai mu baɗi, kuma tsare-tsaren kuma za mu ƙara inganta su, don za mu amfani da duk data da kuka bamu. Za mu zauna mu duba mu ga me bukatun ainihin kowane community da kuke kaiwa, don mu ƙara inganta aikin nan. A gurguje dai, kwamiti, muna muku godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada wannan aikin, da wannan aiki ne na sa kai, ba wai ana neman abu, sai duka ana neman lada daga Allah. Assalamu alaikum.
To, ranka daɗe, yau kana ganin kamar buhu nawa za a raba a wannan wuri?
A Plateau da mun san an ware buhu 20,000 a Plateau, kuma muna da communities da yawa da muke so wannan kayan su isar. Kuma ciki wala muna da yaƙinin cewa Su kwamiti ɗin za su isar da wani amana.
To ranka daɗe, wanda kira kake da shi ga su abokanan wannan attajiri wanda yake wannan gudunmawa cikin gida da waje, irin abokanansa da kuma wanda ba su kai karfinsa ba, wanda kira za ka yi musu don su ma su shigo irin wannan aiki na alkhairi da
Eh, yadda muke da labari, akwai ɗan su ba suna ɗan kwatantawa, sai dai sukan yi nasu ne on a, wannan amfani da Turanci, on a smaller scale. To muna ƙara kira su ma a faɗaɗa aikin nan, su ma su shigar da abin nan al'ummomi da yawa cikin wannan aikin alherin da suke yi. Shine kiran da zan musu.
Mun gode, Allah ya baka.
Amin suma.
Jawabi na babban jami'i wanda yake kaddamar da wannan aiki na wato Dangote Foundation, wanda kuma aka ji jawabinsa. Amma duk da haka akwai wanda kuma shi karɓi kayan zai fara wannan bayani, shine mai girma kwamishina wanda ya gabata na sufuri na jihar Plateau, kuma a sakataren majalisar agaji na ƙasa, Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Muna roƙon shi kuma ya ba mu nasara a cikin wannan aiki. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, wanda ofis ɗinsa yake kula da ayyukan ƙungiyar har ma a mataki na ƙasa da ƙasa, ya ba mu wannan aiki bisa sako da ya samu daga Aliko Dangote Foundation. Sun aiko da shinkafa wanda aka mata tsarin buhu ɗan kima haka, wato kilo 10 10. Wannan kilo 10 da aka sa buhu ya sun turo mana da buhu 20,000 ta hannun shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, don a rabawa al'ummar jihar Filato. Don haka malam ya kafa kwamiti wanda za su yi tsarin yadda za a raba waɗannan kaya. Kuma alhamdulillah, kwamitin ya yi nasarar tsara sauran ƙungiyoyi na addini da ƙungiyoyi na masana'antu da wuraren ayyukan al'umma daban-daban, sannan da makarantu da masallatai da sauran ƙungiyoyi na wasu al'ummomi da ƙabilu ma, wanda duka suna cikin wanda wannan kaso zai kai gare su insha Allahu ta'ala, har ma da sauran 'yan uwa abokan zamanmu na jihar Filato, wato wanda ba musulmi ba, Kiristoci. Dan da abin ya zo a haka, sai muka buga waya muka yi magana da shi shugaban ƙungiyar Kiristoci na CAN na Najeriya reshen jihar Filato, don su ma abin ya shafe su, wanda kuma bayan mun yi magana da shi, shi ma ya turo wakilinsa wanda zai zo ya karɓi nasu kasan da za su je su raba al'ummansu. Kuma abin ba zai tsaya ne a nan cikin garin Jos kawai ba, zai taba dukkan ƙananan hukumomin jihar Filato, wanda insha Allah ta'ala kowace ƙaramar hukuma mun yi magana da su ta hannun 'yan agaji da shugabannin malamai da shugabannin ƙungiyoyi na addini da waɗanda suke na al'ummomi, su yi kwamiti don su turo a zo a karɓa musu. Kamar misali ƙaramar hukumar Mangu, yanzu haka mun yi magana da su, za su turo, za su karɓi wannan buhu 2,000 da za su je su raba cikin garin Mangu da ƙauyukansu da rigagensu duka, bisa la'akari da cewa su a Mangu akwai abubuwan da ya faru da su ba da daɗewa ba na tashe-tashen hankula, wanda muke fata Allah ya mana maganin abin kar ya ƙara maimaituwa. To insha Allah sauran ƙananan hukumomi ma mataki-mataki, gwargwado-gwargwado, an raba dukkan waɗannan wato kayan abinci, wanda muna fata yau ne za mu fara rabawa. Muna fata kuma Allah ya isar da shi. Waɗanda duk za mu ba su, tamkar muna ba su amana ne na wannan sako don su isar da shi zuwa ga ainihin talakawa da aka yi abin nan domin su. Fatan mu a ce duk magidanci ko duk wanda aka kai gare shi a bashi wannan buhun guda ɗaya. Kaga an huta maganar rikicin cewa a kawo leda a raba, a yi kaza, a yi kaza. Sun yi shi a tsare, dama an rabo shi kilo 10 10. To da haka za a ba da shi wurare wurare, su kuma su isa zuwa ga jama'an da suke tare da su. Allah ya sa mu dace.
Mai girma kwamishina, an ce akwai wani tsari na fom da wannan aka yi, to yaya shi wannan tsari yake?
Eh, ba wai fom ne na ka zo ka cika kana neman ya za a yi ba, a'a, kamar da muka haɗa lissafin mutanen da ƙungiyoyi da ƙananan hukumomi, makarantu, masallatan Juma'a, sai muka rubuta kamar wasiƙa ta gabatar musu da cewa Daga Aliko Dangote Foundation da kuma ofishin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ga saƙo na kayan abinci da za a raba zuwa ga talakawa. Ku a ƙungiyar ku an ba ku buhu kaza, kamar yadda na ce ma Mangu an ba su 2,000, to za ka ga wata local government an ba ta 1,000, ko wata ƙungiya an ba ta 1,000, wasu 500, wasu ma guda 100 za a ba su ko guda 50. To wannan guda 50 ɗin sai su je su kuma su raba. Shine muka ba da takarda wanda su za su ga abin, kaga ko da wakili aka turo, wannan abin shi zai wanke shi a wurin 'yan ƙungiyar shi. In ya je ga yawan abin da aka bashi, ya sa hannu ya karɓa. Su kuma muna so a ƙasan takardan su kuma akwai tsarin yadda za su raba, sai su rubuta mana sunayen mutanen da suka ba, kowa ɗaɗɗai ɗaɗɗai ɗaɗɗai, don abin ya zagaya a ɗan ragewa mutane raɗaɗi, don wancan manufa ta shi Aliko Dangote ta tabbata.
Mun gode.
Na'am.
Allah ya ba da lada.
Allah ya taimake mu.
Ɗaya daga cikin jagorori na ƙirjin bikin wannan aiki, ma'aji na ƙasa na Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wato Hafiz Bala Yusuf Idris Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillahi, kamar inda shi wakilin wato Dangote Foundation ya yi jawabi da kuma shi honorable commissioner suka yi jawabi, haka abin yake. Kuma ni da Malam Ibrahim Shu'aibu, deputy director na yan agaji na ƙasa, da shi sakataren agaji na ƙasa, da kuma shi sakataren agaji na jihar Plateau, shine Malam Isa Musa, da aka gaya wa malam ga wannan kayan. Wannan kayan kuma ya taho ne ta hannun Malam Aminu Daurawa, don shi aka ba shi kula da wayannan kayan kusan na jihohin Arewa. Da aka sai ce to a jihar Plateau malam zai biya wa kayan, ya sa mutanensa su raba kayan nan. Wannan ya sa mu malam ya kira mu, ya ce to ga shi an bashi wata amana, shi kuma ga amana ya danka hannunmu, da haka mu je mu yi abin da duk ya kama, mu je mu karɓi kayan. In mun karɓi kayan don mu raba. To da muka karɓa, sai muka waya da su wakilai na foundation, suka ce ga tsarin suke so mu yi. Da haka an kawo kayan tun satin can, mu raba kayan ba, don muna tsumayen su su faɗi ya suke so a yi wa kayan. To suka faɗa, yanzu kuma ga su hamma da wakilinsu, ga sun zo yau, mun zo za mu fara ba da kayan nan. In Allah da muna so yau zuwa gobe kayan ya ba hannun mu ma, dan mun matsu ya ba hannun mu. Da haka kamar inda kwamishina ya faɗa, duk mun rubuta, mun yi tsari da komai da komai gaba ɗaya. Kuma abin da nake so in faɗa, malam da yake jagorancin mu ya ba mu wannan amana, Ubangiji Allah ya sa kai ji kunya, Allah saka mu kunyata da shi, Allah ya taimake shi, ya masa jagora, ya haskaka masa, ya bashi hanya bi. Shi kuma Alhaji Ali Dangote da ya ɗauko wannan aiki na taimakawa talakawa ƙasa da gajiyayyu, Ubangiji Allah ya isan masa, Allah ya karɓa masa. Ni shaida ne, domin ni mutumin Kano ne. Saboda haka kamar yadda ya faɗa, ai an fi shekara 30. Saboda haka ita Hajiya Mariya kowa santa, kuma mahaifinta shi ya fara wannan aiki, shine Sunusi Dan Tata. A gidansa ya fara. Ni na ka karɓi wannan kyautukan da yawa a gidansa tun muna yan ƙanana muna kolanta. Don haka haka yake mahaifinta yake aurar, sai tara mutane mata da maza, samari ba su da hali, sai aure. Wannan auren da ke na zawara da gwamnatin kawai take yi, a can ta koya. Da aka sai aurar da 'ya'yan talakawa maza da mata kamar 30, 40 a lokacin, a musu kayan ɗaki kamar na iyayensu, a musu komai da komai. Haka shi babanta yake, shi Alhaji Sunusi Dan Tata. To shi kuma shi ne uban Mariya, ita ce, ko ba haka ba? Da haka shi ne ta wadda kaga kenan Dangote jika ne na Sunusi Dan Tata, an gane? Don haka ni na san gidansu kamar yadda ya kamata, na ka karɓi kyautuka ko sadaka da yawa a gidansu. Saboda haka wannan abin sun gado shi ne. Kuma ita shi ma Sunusin ya gado ne daga mahaifinsa, shine Hai Alhassan Dan Tata. Dawa da haka Allah ya wa gidan arziki tunda fara haka suke, kuma gidan kullum ya ci gaba gidan yake. Duka Allah ya wa wannan zuriya albarka da sun fara irin wannan. Shi mahaifinsa a lokacin can, Dan Tata, yakan yi sadakan masa kullum, kuma a baka masa, a baka sile ko a baka sisi.
Kullum tun Jansile, tun Jansile haka yake yi. Wannan ma ya taba karɓa ni, ko ba haka ba? Yawa, saboda haka ni na san wannan. Saboda haka da yawa ina iya bada labarin gidansu kamar yadda ya kwata goren hali. Don haka wannan gida Allah ya kara masa albarka. Su kuma suka riga mu gidan gaskiya, kamar shi Alhassan Ɗantata, kamar shi Sunusi, da Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya musu jin kai. Su kuma, shi kuma Aliko da shi da mahaifiyarsa, Ubangiji Allah ya kara musu taimako, ya kara dukiyarsu kariya da albarka. Kuma malam da ya zo ya bamu wannan aiki, Allah ya saka mar da alheri, Allah ya saka mar da alheri. Da muka rubuta abubuwa da muka je muka kai ma malam, ya dudduba ya ce akwai guri kaza ku kara, guri kaza ku kara su, guri kaza ku kara su, guri kaza ku kara su. Haka muka duk muka gyaggyara, muka gyara da sannan kuma muka zo muka nuna shi wato wakili, shi ma ya ce abin ya daidai. To muna fata Allah sanya wani aiki albarka. Kuma muna jan hankalin mutane, duk wanda aka bashi amanan nan, dan Allah kowa ya aiki da ita, domin ran tashin kiyama za a tsaye da mu mu yi bayani akan wani amana da aka bamu. Da haka kowa ya sani ba abu ne na wasa ba, amana ce aka ɗauko aka baka. Yanzu ka ga mu, ai mutane suna nan a Jos sun fi miliyan, amma duk ba a hango wasu ba, aka hango malam. Sannan shi kuma duk muna nan mutanensa muna da yawa, mun kuma mun miliyan, amma bai hango wayansu ba. Ba wai wancan nan ba su ba cancanta ba, amma mun ɗauko mu ice mu zo mu yi, to an ba mu aiki gaba ɗaya. Saboda haka jarrabawa ce, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa nan gaba ɗaya, mu aikin nan tsakanin mu da Allah. Dan Allah kowa aka bashi, kowa aka bashi, dan Allah ya yi amana ya bada kayan kamar yadda ya kamata. Ko an tara mutum wannan buhu 20,000 kamar na aka faɗa, ko an biya mutum ɗaya, wallahi wata nan ina nan in ya tsawon kwana sai ya gaba ko buhu ɗaya ya ƙare, ko ba haka ba, ko kuma shi ya ƙare ba kayan. To me aka yi? Ba abin da aka yi. Shi wannan mutumin da ya ɗauko kayan sa ya bayar, so yake shiga aljanna. To kai ma da aka baka, in kai aiki da abin da ya kamata a kai din, kai ma za ka yi ga aljannan Allah. Da muna sa dai wannan aiki ya zama mu ma sanadin shigan mu aljanna. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ce doke sa gaba. Kai kuma Alhaji da ka zo wannan dan ka ga me muke yi, Ubangiji na ka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kai lafiya, Allah ya amintar da kai. Kai kuma ƙwace masu amana da kuke riƙe amanarsa, ka to tun daga Kaduna, ka je Bauchi, ka je Gombe, duka ga duk yanda ake abubuwa gaba ɗaya. To Allah tsare maka hanya wajen koma ka, ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya taimake ka, ya taimaki iyalinka. Ubangiji Allah ya sa duk gaba ɗayan mu, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya sa dukan mu yan aljanna firdausi ne. Allah ya karɓi ibada ma wannan wata da muke ciki, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wannan aikin ana gani zai kai kamar kwana nawa ana yi?
Wannan aiki muna sa rai in dai yanda muka kira mutane yanzu suka kowa guru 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 suka karɓa, muna sa rai in Allah da ran Asabar mun gama aikin nan kwata kwata. In Allah da haka muke so mu yi, in Allah ya so da mun gama shi dan sallah ta doso.
Allah ya sa.
Yawa, Allah taimake mu.
Mun gode.
Suleiman Sani.
Suleiman Sani, Suleiman Sani. Daga Kano ko daga Gombe? Sunan Allah. Ku je kuma wannan kaya muna so in aka ba da shi, dan Allah kowa raba. Za ga jiki an rubuta banda sayarwa, an rubuta a jiki, ko ba haka ba?
Za a yi adalci a kan shi, insha Allah.
To Allah ya saba da Muna fata Ubangiji Allah sakawa ne ya kawo wannan kaya da alheri.
Insha Allah.
Wanda ya bamu wannan aiki shine shugaban malamai, shi ma Ubangiji Allah saka mana da alheri. Saboda haka shikenan, ku rufe ku tafi.
Muna godiya, Allah
Dan ga wasu suna zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulsalam Abubakar. Ina wakiltar makarantar Al'iman ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Munir Muhammad Munir Ilyas. Yanzu mun zo mu karɓi shinkafa 10 kg guda 100 daga cikin sauƙaƙawa mutane da ake yi a cikin wannan wata mai alfarma. Waɗanda suka yi wannan aikin, Allah ya karɓa musu. Allah Dangote Foundation da suka ba da wannan, Allah ya ba su lada, Allah ya da sa aljanna ta zama makoma, Allah kuma ya yaukaka arzikinsu, Allah ya ji kan iyayensu da kakanninsu da namu baki ɗaya da malamanmu. Allah kuma ya ba waɗanda suke gudanar da wannan aiki alkhairi, saka musu da alkhairi. Dan na ga wasu mutane ƙarƙashin ƙungiyar Izala suna aikin na, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ci gaba, Allah ya ƙara mana haɗin kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Jabir Zubairu, wanda ni nake wakiltan Sunna Academy Jos. Mun zo ɗaukan wannan kaya wanda aka kira ni da mun ɗaukan wannan kaya da ake sawa a mota, buhu 100, wanda da aka kira gaskiya mun yi murna ƙwarai da gaske irin yanayin da aka ba mu dama domin mu amfana da wannan abun. Gaskiya muna farin ciki kuma muna godiya, da fatan Allah ya karɓi wannan aiki a cikin wannan wata mai albarka na ciyar da al'umma. Gaskiya ladan da yake ciki yana da yawa, kuma wannan ya yi gaba wajen samun wannan lada. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mishi, Allah kuma ya saka da alkhairi. Sa'annan ma'aikatan da suke ba da wannan kaya cikin aminci da kwanciyar hankali da kuma amanar da suka sauke, muna fata Allah ya saka musu ma da alkhairi, Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man ala, amma ba'adu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillahi, ni ne ciyaman na Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna Ulama Council na Jos ta Arewa, ƙarƙashin jagorancin Fadil Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wadda alhamdulillahi gashi mu Jos North Local Government da masallatanmu da duk abin da ya shafi ƙungiyar Izala an ba mu wannan shinkafa guda 1,000, wadda insha Allahu 20 10 10 kgs, wadda insha Allahu za mu je mu raba mutanenmu in Allah yadda. Kuma ina addu'a ga shi wannan bawan Allah da ya tuna da al'umma ya zo ya wannan aiki na alheri, Ubangiji Allah dukiyarsa albarka, Allah kuma ya saka masa da alheri, Allah ya hana shi ganin bakin cikin duniya da lahira. Kuma muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara masa albarka da cigaba ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Reverend Father Abraham Okpanachi. I am here representing the CAN chairman of Plateau State, in the person of Reverend Father Polycarp Lubo, and we are here to pack 1,000 bags of rice. It's all right, thank you very much.
To, a taƙaice jawabin da shi wannan ya gabatar shine yake wakiltan ciyaman na CAN, wato Christian Association of Nigeria, kuma yana daga cikin wanda shugaban majalisar malamai a Sheikh Sani Yahaya Jingir ya bada sunansu, ya ce su masu amfana daga wannan tallafi. Kamar yadda kuke ganin wannan mota da take bayan mu, buhu 1,000 za su ɗauka. So duk abin da suka ɗauka yanzu kuma za su dawo domin su ƙarashe cikon sauran.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nuruddin Salahuddin Badamasi, ni ne Public Relation Officer na Nuruddin Society of Nigeria Jos Branch. Na zo a nan akan taimakon da aka kira mu zo mu karɓa na shinkafa 10 10 kg, 300 bags. So bayan haka, society dinmu a madadin Sheikh Abdulaziz Yusuf, muna godiya da wanda suka yi mana wannan alheri. Allah ya saka masu da alheri, da gida da kamfaninsu Allah ya saka masu da alheri. Allah ya sa mun samu wannan abun a sa duk inda aka yi da duniya da lahira. Allah ya saka masu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Rahmatullahi barakatu. Sunana Aminu, ina wakilta Albayan School. Mun karɓa buhu 150. Muna fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya yawaita irinsu, Allah kuma ya ƙara ɗaga su. Wanda suke da niyyar yin irin abin da za su yi, Ubangiji Allah ya ba su niyyar yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Akwai a Bauchi, akwai a Lagos, akwai ta wace gari Albayan ɗin?
Albayan ta Jos.
Yawwa, to madalla.
To na gode Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama da iko a wannan rana ta 25 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina yau tana da shekara 1445, wanda ya daidai da yau rana ce ta 4 ga wata na 4, miladiya 2024.
Wanda ga mu a wannan guri da muka zo karɓan wannan kaya na alheri a madadin kwamitin wa'azin matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda aka ɗora mana jagorancin, ga mataimaki Alhaji Bashir a Sheikh Muhammad Sani Yahaya, ga kuma sakatare Malam Ibrahim Abubakar Kaura, ga Malam Ibrahim daga jiha. Duka muka zo don fatan alkhairi da karɓan wannan aikin. Gashi kaya ne buhu 150, wannan 10 kgs, wanda aka bayar don abin da ya shafi matasa na ƙasa. Kuma muna fatan alkhairi ga wanda aka bashi wato amanar wannan aiki, aka ɗora mishi, aka bashi, aka tara mishi wayannan kayan, kuma yake ƙoƙari ya raba, shi ma ya ɗauki wayanda ya ɗora musu wannan aikin. Wanda nake nufi shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi aka ɗora wannan amanan, shi ma ya nemi wasu daga cikin ma'aikatan ofis ɗin shi, ƙarƙashin shi ma'aji na ƙasa da deputy national director da sakataren agaji, don a raba wayannan kayayyaki kamar yadda ya kamata ga duk wayanda Allah ya kaddara aka yi list ɗin kayan ya isa hannunsu. To mu gashi mun karɓi namu daram da sunan Ubangiji. Allah ya saka da alkhairi wanda ya bada kayan, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kara duke shi albarka. Shi malam da ya karɓa kuma aka raba wa al'umma, Allah ya kara mishi amana da gaskiya da kuma jajircewa da imani. Ubangiji ya sa duka sakamakon ayyukan ya zama gidan alkhairi, gidan aljanna. Wannan addu'a ga kuma da kuka zo kuka tsaya don a nuna an yi aikin, aiki ne na Allah, kuma kun yi ne don ya zama tarihi, da kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya sa a yi sallah lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nuruddin guda 300 ne. Yawwa, to, yawwa.